Alhamdulillah jama'a, a yau ne ake gudanar da zaɓe a Lebanon, zaɓen ƙananan hukumomi da kuma 'yan majalisu da kuma gwamnoni. A labaran da muke samu dai, jam'iyyun dakarunmu, dakarun musulunci na Amal da kuma na Hezbollah, su ne suke samun nasara a wannan zaɓen da suke samu na gaba ɗaya ƙasar. Wanda abin mamaki, a shekarun baya goyon bayan da ba su samu ba akan wasu gurare, musamman a cikin babban birnin Beirut, da wasu kujeru da ba su ci ba, a wannan karan gabaki ɗaya su suke lashewa. Inda gabaki ɗaya ƙasar, wato da kiristocinsu da ahalin sunnansu da kuma saura mabiya Ahlul Baiti, wanda suka haɗu suka goyawa su dakarunmu, dakarun musulunci a gindi, wanda suke ta gudanar da zaɓen. Wannan zaɓen ya ba duniya mamaki ga baki ɗaya, wanda za a iya cewa dai majoratin waɗanda suka fi ci su ne Amal da kuma jam'iyyar Hezbollah kenan, wanda su ne daman suke ta fafatawa da ƙasar Yahudu. Shine za mu iya gaya muku cewa dai haƙuri yana da daɗi, kuma wani lokaci ka yi shiru ma domin wasu ka nuna musu halin da duniya take ciki, shi ma kanshi nasara ne. Dakarunmu, dakarun musulunci, sun yi shiru a lokacin da aka tirsasa su suka yi sulhu. Bayan sulhu muka hangi ƙasar Yahudu tana kai manya-manyan hare-hare a dukkan wasu ɓangarori na Lebanon, wanda gwamnatin ƙasar ta ƙi hanawa kuma ta ƙi hanawa kuma ta ƙi yaƙar wa'annan sojojin suka yi ta mamaya a cikin Lebanon, wanda da a ce dakarunmu sun yi yunƙurin kai hari ko kuma maida musu martani, da yanzu faɗa ne zai kaure tsakanin gwamnatin Lebanon da kuma gwamnatin dakarunmu. To nan fa dakarunmu suka gano irin abin da suke niyya da abin da suke buri, sai suka koma gefe suka yi shiru, wanda daman babban burinsu a gudanar da zaɓen. Abin farin ciki da zan gaya muku, ashe shugaban ƙasar, firaministan ƙasar Lebanon wanda muke gaya muku, wanda yake karɓan, wanda yake gudanar da gwamnatin Lebanon a yanzu, ashe wai shugaba ne na riƙon ƙwarya, wanda a yanzu ne su wa'annan 'yan majalisun za su fitar da shugaban ƙasa, wanda daman sai an yi zaɓen su ne, su kuma su ne za su zaɓi shugaban ƙasa, ba wai zaɓen su ake yi ba. To yanzu ne dai za mu ga ƙarfin dakarunmu, dakarun musulunci, da kuma ƙarfin dakarunmu na gwamnatin Lebanon gabaki ɗaya, wanda muna tunanin cewa za su haɗa ƙarfi da ƙarfe domin tunkarin ƙasar Yahudu. Wanda ƙasar Yahudun hakan ne bata so ba, shi yasa take ta kai hare-hare a garuruwan dakarunmu da kuma ɓangarori na cikin Beirut, wanda tana so ta harzike wa'annan dakarun namu su fito. Idan suka fito, sai kuma a zuka wannan gwamnatin da aka bata riƙon ƙwarya ta haɗa da gwamnatin da kuma su dakarun Yahudawan da kuma Turawan su haɗu a yi ta ba ta kashi, wanda ba a so a kai ga marhalan da za a yi wannan zaɓen da ake kanshi a yanzu. To da Allah ya sa sun gane, sai suka yi shiru, wanda a yanzu gashi nan kujerori majoratin a cikin kashi 100, kusan 99 ga baki ɗaya dakarunmu ne suka samu nasara a cikin Lebanon, wanda ga 'yan ƙasar nan za ku ga suna samun murna, suna murna kuma suna marhaba da zuwansu, wanda sun riga sun gane cewa fa gwamnatin ƙasar nan ba kare su za ta yi ba. Asali tana kallo ana ci mutu mutunci, bata hana ba kuma bata hana ƙasar Yahudu ta daina kashe su ba. Shi yasa suka raja'a suka koma kan dakarunmu gabaki ɗaya, wanda a yanzu dai za a iya cewa gwamnatin Lebanon ta koma gwamnatin dakarunmu na musulunci gabaki ɗaya biyu. Saboda haka yanzu ne za su fito da ƙarfinsu, kuma za su fito su tunkari wannan ƙasar, kuma babu yadda za a yi munafurci, saboda 'yan majalisun da gwamnonin gabaki ɗaya a ƙarƙashin wannan jam'iyyar ta fito. To Ubangiji Allah ya sa mu dace, kuma Allah ya ba su.
A ‘yan uwana musulmai, ina mana sallama irin ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sana abokanan tattaunawar mu Kristan kenan, muna musu fatan alkhairi. Ma'ana Allah subhanahu wata'ala ya shirya da su zuwa tafarkin addinin musulunci, tafarki na Allah subhanahu wata'ala. A yanzu nan da sassafe mun tashi muke samun wani sako daga bakin Pasto Mamman Mamman mai katan kai, cewa lallai Pasto Azaman Azaman ya mutu. Ya mutu ta hanyar accident daga hanyarsa da ya taho daga Benue State. To duk da dai shi labarai in suka fito daga bakin Mamman Mamman mai katan kai ba sa da inganci, to amma lallai muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya gaggauta sada wannan mutumi Pastor Azaman Azaman da abin da ya aikata a cikin wannan duniya. Allah ka gaggauta sada shi da abin da ya aikata a cikin wannan duniya. Na alkhairi ne, Allah ka fi mu sani, in ma na sharri ne, Allah subhanahu wata'ala kai ne masani akan hakan. Sannan kuma muna ƙara tunatarwa da nasiha zuwa su wannan mutane su fahimci cewa Yesu Almasihu ya gaya musu a cikin littafi su da shi ranar alkiyama za su yi baran-baran, bashi da masaniya game da su. Kamar yadda ya faɗa a cikin Matthew Sura ta 7 aya ta 21 zuwa 23, cewa ranar alkiyama fa idan suka zo suka ce, "Kai Yesu Almasihu, daga gare ka za mu samu ceto," Yesu Almasihu zai gaya musu lallai ba shi da masaniya dangane da su, bai san su ba, ba shi da alaƙa da su. Wanda zai shiga aljanna shine wanda ya aikata abin da Allah subhanahu wa ta'ala yake so, shi kaɗai ne zai shiga aljanna. Sannan again ya ƙara gaya musu a cikin John verse 40 to 53 Cewa lallai ranar alkiyama ɗin dai ko kuma ceto mutum zai same shi ne idan ya aikata abin da Allah subhanahu wata'ala yake so, ba shi yanda Yesu yake so ba, domin shi bai zo duniya domin ya hukunta kowa ba, ya zo ne ya isar da abin da Allah subhanahu wata'ala ya aiko sayi, wanda lallai musulmai mun yi imani da haka. So Allah subhanahu wata'ala, ba za mu tsawaita shi wannan bidiyo ba, saboda saƙo ne muke miƙawa na ta'aziyya cewa Allah ya gaggauta sada wannan bawa nasa da abin da ya aikata a cikin wannan duniya. Idan na alkhairi ne, Allah ka fi mu sani, in ma na sharri ne, Allah ka fi mu sani. To Allah ka gaggauta sada shi da abin da ya aikata. A yan uwa kuma Kiristan, yana da kyau sai ku hankalta cewa ubangijin da ya kashe dai Pastor Azaman Azaman zai biyo ta kanku kuma zai biyo ta kanmu gabaki ɗaya. To Allah ya sa mu yi.